Gaskiya.
Na'am, amma ba ke gani kamar a ko da a ce mace ta fi namiji ilimi, ai akwai abubuwa da dama wanda macen za ta yi amfani da ilimin nata domin ta taimaka mishi. Saboda mace ita ce jagora. In aka yi aure, namiji shine jagora a zahiri, amma a baɗini mace ita ce jagoran cikin gida. Wani ko da karatun ne bai yi ba, za ta iya sa shi a hanya ya koma makaranta misali, ya ci gaba yanda zai zama ilimin shi yana haɓaka. Kuma ita a matsayinta na jagora, ai ita ce za ta yi amfani da iliminta, tunda ba da ilimin shi za a tafiyar da hidimomin gida ba. Da iliminta za a tafiyar da hidimomin gida yanda zai zama an samu kyakkyawan wato iyali, yanda zai zama yaran da za a haifa sun taso cikin ilimi, ita ce za ta fara ba su ilimin farko kafin su je makaranta. Ba kya ganin an fi ilimin mace ya fi muhimmanci fiye da ma namiji?
Gaskiya to, ilimin mace ya fi muhimmanci fiye da na namiji, amma kuma na namijin shi ma yana da muhimmanci iyalinsa.
Ta yaya?
So sabida kamar yadda kika faɗa ta iyali, to kin gani ni na aure shi ɗin, na fi shi karatu, kin gani ina zuwa aiki. Shi at any time yana gida, maybe dan wani abu ne yake yi, dan business haka wanda ba za a rasa ba. So kin gani dole yara na idan suka dawo makaranta, kin ga akwai abin da suke buƙatan mu parent ɗinsu mu gabatar a gare su. To kin gani na fi shi ilimi, na fi shi sanin abubuwan da ya kamata. So kin gani shi ta ina zai fara? Babu. To kin gani dole wannan abun gaskiya.
To amma idan ya yi ilimi, ai shi ma zai tafi wurin aiki, ba zai zauna gida ba. To waye zai duba muku yara?
To kin gani, to ai bai yi ba, yana kan yi din bai yi ba. To kin gani gaskiya da matsala wannan abun.